Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce ke muku barka da warhaka a cikin shirinmu na ƙarfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 agogon GMT da Ghana.
A cikin shirin za ku ji cewa Iran da Isra'ila sun ci gaba da musayar wuta tare da yi wa junansu taɓargaza. Ministan harkokin wajen Iran ya isa Turkiyya don ganawa da wakilan ƙasashen Larabawa waɗanda galibinsu ke Allah wadai da hararen Isra'ila kan Iran. A Najeriya, al'ummomin wasu garuruwa a jihar Katsina na ci gaba da kokawa da karuwar matsalar tsaro inda jama'a ke cikin zaman ɗarɗar.
Talaka muna cikin wani hali, kullum kashe mana mutane ake. Sun hana a je gona, an fara shuka yanzu kuma sun yi blocking ɗin mutane, da in ka tafi gona za a kama ka.
Masana kiwon lafiya kuwa sun yi ƙarin haske kan dalilan da ke sa a juyar da mahaifar mace.
Yawanci an ga wata matsala ne, ko mahaifa ta fashe, ko wanda hawan jini ya matsa musu, in sun samu ciki sai jini ya dinga hauhawa, ko kuma ciwon siganta ya dinga tashi, ko asma.
Za mu ji wasu matsaloli da kan biyo baya a filin Lafiya Zinariya. Yanzu kuma ga labaran duniya tare da ni Nabeela Mukhtar Uba. Kafofin yada labaran Iran sun ce hararen Isra'ila sun sake fadawa kan wata cibiyar nukiliyar ta da ke birnin Isfahan. Wata sanarwa da aka wallafa a shafukan sada zumunta ta ce Isra'ila ta kai hari kan ma'ajiyar makamai masu linzami na Iran da kuma cibiyar da take harba su, kuma a cewarta hakan ya yi ajalin kwamandan juyin juya halin Iran da ke kula da ɓangaren jirage marasa matuƙa. Tun farko kafafen yada labaran Iran ɗin sun rawaito wani hari da Isra'ilan ta kai kan wani gini a birnin Qom da ya halaka ɗan shekara 16 tare da jikata wasu. A nata ɓangaren, Iran ta harba makamai masu linzami kan wasu sassan Isra'ila cikin dare, har da birnin Tel Aviv da kuma yankin gabar yamma da kogin Jordan. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya isa birnin Santambul na Turkiyya domin tattaunawa da wakilan ƙasashen Larabawa game da yaƙin da ƙasarsa take yi da Isra'ila. Kusan jami'an diplomasiya 40 ne daga ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Musulmi za su halarci taron a ƙarshen makon nan. A jiya Juma'a ne Mr. Araghchi ya gana da takwarorinsa na Birtaniya da Faransa da Jamus a birnin Geneva domin tattaunawa wadda Trump ke cewa ba ta da ma'ana. Mr. Trump ya shaidawa 'yan jarida cewa Iran tana son tattaunawa da Amurka, kuma babu taimakon da Turai za ta iya yi kan haka.
Abbas Araghchi in his final statement emphasized that
A cewar wakiliyar BBC, a jawabinsa na ƙarshe a taron, ministan harkokin wajen Iran ya jaddada cewa ƙasarsa ba za ta koma teburin tattaunawa da Amurka ba har sai Isra'ila ta daina kai mata har-hare. Daraktar leƙen asirin Amurka Tulsi Gabbard ta ce Amurka na da bayanan sirri da ke nuna cewa Iran a yanzu ta kai wani mataki da za ta iya kera makaman nukiliya cikin makonni idan tana son hakan.
In March, Tulsi Gabbard told a Senate committee
A cewar wakilin BBC, a cikin watan Maris ne Tulsi Gabbard ta shaidawa kwamitin Majalisar Dattawan Amurka cewa Iran ba ta kera makaman nukiliya. Kalaman nata na baya-bayan nan na zuwa ne bayan da shugaba Trump ya karyata ta sau biyu, inda ya ce ta yi kuskure game da aniyar Iran. Iran dai ta sha nana ta cewa shirinta na nukiliya na zaman lafiya ne, kuma tana da ikon ta inganta sinadarin uranium. Labaran na zuwa ne kai tsaye daga nan BBC. Tsohuwar shugabar Argentina Cristina Fernandez ta shawarci magoya bayanta da kada su taru a wajen gidanta domin kaucewa arangama da 'yan sanda. Ms. Fernandez dai na zaman hukuncin shekara 6 da kotu ta yanke mata a gidanta da ke Buenos Aires saboda samunta da laifin rashawa. An ba ta izinin fitowa kan baranda domin gaishe da magoya bayanta da suka shafi dare suna yi mata addu'o'i a yankin. Ms. Fernandez ta zargi gwamnatin shugaba Javier Milei da tura jami'an 'yan sandan da suka wuce kima zuwa ƙofar gidanta domin ta da zaune tsaye. Iyalan marigayi tsohon shugaban Zambia sun sanar da shirinsu na jana'izar shi a Afirka ta Kudu, inda Edgar Lungu ɗin ya rasu a farkon watan nan. Akwai baraka tsakanin iyalin nasa da gwamnatin Zambia ta yanzu game da tsare-tsaren da aka tanada na jana'izarsa a ƙasarsa. An tsara cewa abokin hamayyar Mr. Lungu kuma shugaban ƙasar Zambia na yanzu Shine zai tarbi gawar marigayin sannan kuma ya jagoranci masa jana'iza. Sai dai iyalin Mr. Lungu sun yi watsi da hakan. Labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai rahotanni. Akwai rahotannin da ke cewa aƙalla mutum 16 sun mutu bayan da wani babban rami a wata mahaƙar ma'adanai ya rubta a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Ma'adanan da ke wajen da ramin yake na da mahimmanci wajen kera ƙananan kwamfutoci da wayoyin hannu. Mahaƙar ta yankin gabashin Congo inda 'yan tawayen M23 masu samun goyon bayan ruwan da ke iko da shi. Ga fassarar rahoton Will Ross.
Mahaƙar da ta rubuta na Rubaya da ke gabashin Congo. Yankin na ɗaya daga cikin manyan wuraren da ake haƙar irin waɗannan ma'adinan. Sannan kuma a watan Afrilun bara ne 'yan tawayen M23 suka ƙwace ikon yankin. Ƙwararru a Majalisar Ɗinkin Duniya sun ƙiyasta cewa 'yan tawayen na M23 na samun akalla kusan dala 800,000 a duk wata daga harajin da suke karɓa daga mahaƙar. A mako mai zuwa ne gwamnatocin Congo da Rwanda za su sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya da ake sa ran za ta janyo janyewar 'yan tawaye daga yankunan da suka mamaye. Yawancin ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai na iko da wuraren haƙar ma'adinai a gabashin Congo. To amma da wannan yarjejeniyar da za a cimma, za su rasa hanyoyin da suke samun kuɗaɗe.
Aisha Sharif Baba kenan da fassarar rahoton Will Ross. To idan muka je Najeriya, al'ummomin wasu garuruwa a ƙaramar hukumar Kankara a jihar Katsina na ci gaba da fuskantar matsalar tsaro, inda jama'ar garin Burdigau ke cikin zaman ɗarɗar. A baya-bayan nan 'yan bindiga sun kai musu hari inda suka sace mata da yara da kuma shanu. Wannan matsala dai ta fara yin barazana ga harkar noma a damunar bana, domin 'yan bindigan sun shiga sace tare da kashe manoma a gonakin yankin karamar, wato kamar yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
A zancen da ake yanzu haka dai, jama'ar garin Burdagau na yankin karamar hukumar Kankara suna cikin tashin tashina sakamakon yawaitar hare-haren da 'yan bindiga ke kai masu, kamar yadda wani mutumin garin ya shaida mana.
Talaka muna cikin wani hali, kullum kashe mana mutane ake. Tun rana Alhamis da ta wuce har ya zuwa yau rana Asabar, kwana 9 kenan ba mu samu wani sauƙi ba tsakaninmu da 'yan ta'addan nan. Kuma yanzu sun hana a je gona, an fara shuka, yanzu kuma sun yi blocking ɗin mutane. Duk in ka tafi gona za a kama ka a kidnapping ɗinka. Ga mutane an shiga wani hali, talauci ya yi yawa, ba kuɗi, ba abinci, to ne za mu ci, ga ba tsaro. Kuma abin yana dangantuwa da wani sasanci da aka yi na Ɗan Musa. Shi yasa duk balayin suka dawo mana nan Kankara local government. Ita kuma Kankarar local government ita ke boda da dajin Zamfara. Shi yasa an ɗauko mutum ko daga Malumfashi ko an koro shanu, duk abin da suka ɗauko ƙoƙarin su sun shiga wancan dajin.
Mutumin na garin Burdigau wanda 'yan bindigan suka sace wa mata biyu a hari na baya-bayan nan ya bayyana irin ta'asar da ta auku.
Suka bi gida-gida, duk gidan da suke so suka dinga zuwa su ɓalla ƙyaure su hiddo mata su ɗauka. Me za ka muna da mutum 22 a hannunsu, muna da mata 20 da maza guda biyu suna daji yanzu haka. Sun shiga gidan mai gari saboda lokacin shi mai gari muna waje tare da shi, da yake da shi muke patrol, bai guje mu ba, bai guji talakawa ba, wallahi tare muke hidiman patrol da shi, sai mun kai asuba da shi. So muna waje lokacin da barayin suka tunkaro mu, muka karhin su ya kai ƙarfi, dole kowa ya nemi maɓoya. Sai suka yi amfani da irin gidajen mu. Yanzu haka mata na biyu suna hannunsu, akwai shi mai garin mata shi na hannunsu, akwai kansila 'ya'yan shi guda biyu na hannunsu, kuma duka waɗannan lissafa ma mata ne. Shanu sun ɗiba, Allah kaɗai san adadin su, sai dai an bi gida gida an tantance gida kaza an ɗauki shanu kaza.
Yayin da muka tuntuɓi Ibrahim Abdullahi mai kula da harkokin tsaro na yankin ƙaramar hukumar ta Kankara, ya ce gwamnan jihar Katsina da shugaban ƙaramar hukumar ta Kankara da jami'an tsaro da dai sauran masu ruwa da tsaki suna yin iya bakin ƙoƙari wajen ganin an magance wannan matsala ta tsaro. Ya kuma yi ƙarin bayani game da hare-haren bayan nan da ke aukuwa a yankin.
Kamar yadda wannan rahoto ya zo maka, tabbas haka ne, kuma mun yi bakin ƙoƙarinmu. A jiya mun samu nasarar tarbe waɗannan mutane, yanzu haka ba su fita daga inda suke ba. Muna ƙoƙarin mu ga cewa waɗannan al'umma da aka ɗauka mun yi ƙoƙari mun ceto su, sun dawo cikin gidajensu. A ƙoƙarin da muke yi har yanzu muna nan muna ɗaukar wasu matakai waɗanda hidima ce ta tsaro, ba sai na bayyana ba. Insha Allahu muna nan muna bakin ƙoƙarinmu domin mu ga cewa mun samu mun ceto waɗannan al'umma waɗanda ke wannan yanki.
Waɗannan hare-hare dai suna aukuwa ne yayin da ake ci gaba da zama ana sasantawa da shugabannin 'yan bindiga a wasu yankunan ƙananan hukumomi na jihar ta Katsina. Abinda hukumomi da jama'ar garuruwa ke cewa kwalliyarsa na biyan kuɗin sabulu ta hanyar samar da zaman lafiya tare da sakarwa gudanar harkokin noma mara. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To daga matsalar tsaro sai wato daga batun tsaro sai na siyasa a Najeriya, inda wasu jagororin jam'iyyun hamayya a ƙasar ƙarƙashin wata inuwar haɗaka mai suna Nigeria National Coalition Group NNCG suka bayyana shirin kafa sabuwar jam'iyya mai suna All Democratic Alliance ADA. 'Yan adawar dai na sa ran jam'iyyar idan an mata rajista za ta fafata a zaɓe mai zuwa. Gamayyar jam'iyyun adawar na NNCG sun miƙa takardar neman rajista ga INEC a hukumance, kamar yadda za a ji a rahoton Zubairu Ahmad.
Game da jam'iyyun adawar dai da suka kumshi fitattun 'yan siyasar Najeriya da suka hada da tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma wanda ya taɓa tsayawa takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar, da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i, da Dr. Umar Ardo, da tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi, da kuma tsohon shugaban majalisar dattawan Najeriya Sanata David Mark sun aikewa hukumar zaɓe ta Najeriya INEC wasiƙar neman yau sabuwar jam'iyyar ta ADA rijista a jiya. Sai dai kuma duk da wannan sanarwa, har kawo yanzu tsohon ɗan takarar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar bai fito fili ya bayyana fita daga jam'iyyarsa asali ba. Dr. Umar Ardo shine sakataren kwamitin da aka kafa wanda ya samar da wannan sabuwar jam'iyya.
ADA All Democratic Alliance, kuma mai alama masara, saboda yunwan da yake addabi mutanenmu dole ne a yi harkan noma, harkan abinci, kuma arewa na cikin wahala. Babban abin da zan gaya ma shine, ka san akwai abin da ake kira National Opposition Coalition Group, wato 'yan adawa, wanda ya haɗe da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku da Peter Obi da Tambuwal da Aregbesola, ga sunan dai barjak a cike. Su ɗin ne suka yi setting committee na rijistarin jam'iyya. Tsohon gwamnan Rivers shine chairman namu, Rotimi Amaechi, kuma ni ne secretary na wannan kwamiti din, kuma shugabanmu na coalition din, Senate President David Mark, ya ba da umarni mu yi applying a INEC, sannan mu gaya wa duniya mu yi applying. Mun gane kan cewa in an rarraba jam'iyyu ba za mu sami galaba ba a zaɓe mai zuwa.
Kazalika jam'iyyar da suka yi wa take da adalci ga kowa, a cewar gamayyar 'yan hamayyar, za ta taka rawar a zo a gani a manyan zaɓukan shekarar 2027 masu zuwa. Na tambayi sakataren kwamitin sabuwar jam'iyyar ta ADA Dr. Umar Ardo, shin ba su da wata fargaba game da ɗorewarta?
Manufofinmu sun bambanta gaba ɗaya da wancan tsoffin jam'iyyoyin nan. Saboda mu manufofinmu manufofi ne na kare al'umma, ba wai na son kai ba. Ƙasar nan ta sami zaman lafiya, ta sami lumana, sannan kuma mu ga tattalin arzikin ƙasar nan ya bunƙasa. In mun bari Tinubu ya yi shekara 8, arewa kan sai dai wani gari, sai dai wani, amma ba arewa ba. Ka duba a cewa an ɗauko triliyon 15 a yi a hanya wanda babu arewa ciki ko ɗaya. A ce wai an ba da $2.6 billion saboda a yi factory na auduga kuma a kudu. Ina ne auduga ake neman auduga a kudu? Sannan wai a ce an yi dam na noma guda bakwai a ƙasar nan, guda shida duka a ƙasar Yorubawa, ina matsayin arewa?
Rigingimun cikin gida dai babbar matsala ce da dukkan manyan jam'iyyun siyasa a Najeriya suke fama da ita, wadda ake dangantawa da rashin adalcin da ake zargin jam'iyya ko wasu manyan 'ya'yanta na yi wa ƙanana kashin dankali. Wannan ne ma yasa jam'iyyun da ke fama da matsalar shugabanci, ciki har da SDP da Labour da NPP da kuma jam'iyyar PDP. Sai dai a yanzu game da 'yan jam'iyyar adawar da suka fito da wannan sabuwar tafiya na cewa suna ƙoƙarin barin gidansu ne na asali domin kaucewa hakan. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com. Babban labarin a shafin bbchausa.com din na cewa yadda al'ummar gari guda suka tserewa har-haren 'yan bindiga a Sokoto. Akwai ƙarin labarai har ma da na wasanni duka a shafin. Yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka. Habiba Adamu ke muku barka da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya daga nan sashen Hausa na BBC. Shirin na yau zai duba wasu dalilan da ke sawa a yi wa mace juyan mahaifa. Wata makala da aka wallafa a shafin intanet na National Library of Medicine mallakar gwamnatin Amurka a watan Fabrairun shekarar 2024 ta ce juyen mahaifa wani aiki ne da ake yi domin cire wani ɓangare ko kuma duka bututun hannun mahaifa don hana ɗaukar ciki. A cewar ta, aiki ne da ake yi wa mace idan ta buƙaci hakan, kuma ana iya yin aikin ne a kowane lokaci, kamar lokacin da mace ke jinin al'ada ko lokacin da ake yi mata fiɗa domin cire jariri ko kuma bayan ta haihu ba da daɗewa ba. Inda makalar ta ƙara da cewa a faɗin duniya mafiya yawan matan da ake juyawa mahaifa ana yi musu ne bayan sun haihu, kuma yawansu ya haɗa da kusan rabin matan da ake yi wa hakan a Amurka. Sai dai a cewarta, alƙaluma sun nuna cewa kimanin kashi 12 zuwa 20 cikin 100 na matan da aka yi wa juyen mahaifa waɗanda ba su kai shekara 30 a duniya ba na yin nadamar haka. Ƙungiyar likitocin mata da waɗanda suka ƙware a fannin da ya shafi goyon ciki da haihuwa ta Amurka ACOG ta bayyana cewa juya mahaifa ta kasance wata babbar hanya da mata suka fi amfani da ita wurin dakatar da haihuwa, inda a shekarar 2006 ta ce an juya mata 643,000 mahaifa. Amma lokacin da ake yin wannan tiyata ya danganta ne da wasu abubuwan da suka hada da mara lafiya da girman haɗarin da take fuskanta da kuma samun damar inda za a yi mata aikin. To ko waɗanne dalilai ne a likitance da kuma wasu na ƙashin kai da suke sanyawa ake juya wasu mata mahaifa? Amsar wannan tambaya na ƙunshe ne a hirar da na yi da Farfesa Yamuna Aminu Kani, wata ƙwararriyar likitar mata da ke aiki da asibitin koyarwa na Rasheed Shekoni da kuma jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse a jihar Jigawa, arewacin Najeriya. Inda ta wayar tarho ta fara bayyana mini cewa.
To abin da ake nufi da juya mahaifa shine a tsayar da haihuwa. Wato a tiyata ake yin sa. Kuma mafi akasarin lokaci mu dai a guraren mu haka yawanci ana yin shi ne a lokacin haihuwa. Kuma yawanci zaka ga cewa an ga wata matsala ne, watakila ko mahaifa ta fashe wanda ana tsoron ko an mayar an ɗinke ta ba za ta iya ɗaukan wani ciki ta kai shi lokacin haihuwa ba, za ta iya fashewa. Saboda haka shi kanshi fashewar mahaifa ba ƙaramin haɗari ba ne a ga mace. Saboda haka idan har ta tsallake wannan, yawanci za ki ga cewa jariran ma an riga an rasa su. To kuma Allah ya sa an ceto rayuwar uwar. To in aka samu wannan yanayi, za a ba su shawara da ita mata da mai gidanta, a gaya musu cewa to wannan mahaifar ba za ta iya ɗaukan wani ciki ba. In kuma ba haka ba, babu tabbacin cewa ba za ta fashe ba kafin lokacin haihuwa. Saboda kuma shi ba wani alama zai nuna ba. Mace tana cikin harkokinta ko ta tafi kasuwa ko wani abu, mahaifan nan za ta iya kawai ta fashe. Saboda haka shi ya saka idan an ga mahaifa ta riga ta fashe, to za a gyara ta a ɗinke ta, so mace za ta iya ci gaba da al'ada. Amma in aka ɗaure mahaifan ko aka juya mahaifan, kunnuwan mahaifan ake ɗaurewa, wanda muke ce musu fallopian tubes. Akwai su guda biyu a gefen mahaifa, na dama da na hagu. To kowanne yana iya ɗauko ƙwai daga masana'antar ƙwai, muna ce musu ovaries, duka a gefen mahaifa suke, da kunnen mahaifa da shi masana'antar ƙwai tare suke aiki.
Muna kiransa jakar ƙwayaye.
Yawwa, to ita wannan jakar ƙwayaye. Idan ƙwai Allah ya halitte shi a cikin wannan jakar ƙwayayen, duk wata ana sa ran mace za ta fitar da ƙwai guda ɗaya. Amma wani watan ba lallai ta fitar ba. Wani watan kuma za ta iya fitar da guda biyu, shine ake samun twins wanda suke ba identical twins ba.
Tagwaye.
Yauwa, wanda ake ga ko mace da namiji ko kuma kaman bata wuce ta ya da kanwa ba. To kwai biyu ne suka fita a jikin mace. Ran da zai fito tsakiyar wata. To idan aka fito wannan kwai ya fito, sai ya shiga ta wannan bututun wanda muke ce masa kunnuwan mahaifa, ya shiga gangara cikin mahaifa, sai ya haɗu da ƙwayar halitta na namiji, sai ya zama ɗa. To yawanci ma a cikin wannan kunnuwan a nan suke haɗuwa. In ya zama ɗa, ɗan tayi haka, sai ya gangara mahaifa sai ya zauna. To wannan kunnuwan shine nan ake ɗaurewa, yanda wannan ƙwai ba zai samu hanya ya gangara mahaifa ba. Shi ma na namiji ɗin ba zai samu hanya ya je ya sami ƙwai a Cikin kunnen mahaifa ba. To sai a ɗaga wurin, sai a ɗaure, sai a yanke a raba. Yanda ba an raba shi gida biyu kenan. Yawwa, so in aka yi haka ɗaya ɓangaren ma sai a koma a yi irin wannan. To in aka yi wannan, ita mahaifa tana nan a cikin mace, ba a cire ta ba. To amma muna kiran wannan abun juyawar mahaifa. To yawanci idan an samu fashewar mahaifa ake yin haka. Baya ga wannan kuma akan yi shi ma mace za ta zo da ita da mijinta, ko kuma in ta zo awo ta ce, to ni in na zo haihuwa ina so a juya min mahaifa. Misali wanda ake mata operation, duk haihuwa operation ake mata. So wani za ta ce, to wannan haihuwar in an zo in an cire min baby ina so a ɗaure min mahaifa ko a juya min mahaifa. So bani ga wannan kuma waɗansu suna da wasu ciwuka ne wanda suke wahalar da su in suka samu juna biyu. Misali wanda hawan jini ya matsa musu, in sun samu ciki sai jini ya dinga hauhawa, to kin gani rayuwar matar tana cikin hatsari. Ko kuma ciwon siganta ya dinga tashi, ko asma, ko dai wani ciwo, ko kuma wadda take da ciwon sikila. To kin ga duk waɗannan ciwuka ne waɗanda ba a warkewa. Kuma duk sanda aka samu juna biyu addu'a ake, ana Allah Allah a rabu lafiya da wannan ciki. To in an shiga irin wannan yanayi, wani lokaci ma daga ma'aikatan lafiya za a ba da shawara a ce haihuwan nan ya kamata a haƙura da ita saboda tana iya zuwa ga matsala. Sai ku yi shawara, sai mace ko a wajen haihuwa a cire mata yaro, a yi ɗaure mata mahaifa. Wata kuma a'a, ta kanta take haihuwa, amma ita ma tana samun waɗannan matsaloli. Za ta iya cewa to ni in na haihu, za ta haihu da kanta, in ya so kuma sai a yi mata wannan ɗaurin mahaifa sai ta tafi gida. So wannan shine. Waɗansu kuma suna zuwa ba ma cikin, sun riga sun haihu, amma sai suka yi shawara cewa gaskiya saboda matsala kaza matsala kaza haihuwan nan muna so mu haƙura da ita. Sai su zo asibiti a sa musu rana a je a yi musu ɗaurin mahaifa. Yawanci ana yin shi ne a tiyata. Yanzu kuma an samu ci gaba ma ana yin shi ta hanyar laparoscopic surgery. Shi kuma wannan muna ce masa keyhole surgery, saboda za a iya 'yan buloli ne za a yi a cikin mace. A kai ta tiyata a sa ta a bacci ko a yi allura a gadon baya, sai a yi 'yan buloli a cikinta, sai a hura cikin, sai a sa kayan aiki mai kaman pencil haka ɗan dogo, sai a je a kamo, ana kallo a hoto a talabijin haka, sai a raba wannan kunnuwan mahaifa kamar yadda za a yi idan an buɗe mace lokacin CS kenan ko lokacin yin operation ɗin haihuwa. To wannan ma ana yin shi, muna ce mishi laparoscopic BTL. Ana yi kuma kowane method aka yi amfani da shi, ko na buɗewan ne ko na saman ne, in dai ba tare da ɗa aka cire ba, ana iya sallaman mace a ranar da aka yi wannan aiki.
To likita, shin idan aka yi haka kuma mace watakila ta canza shawara cewa tana so ta ci gaba da haihuwa, shin ana iya kwance ɗaurin da aka yi wa bututun mahaifan kamar da kika yi bayani?
Eh to, gaskiya ana iya kwancewa, amma gaskiya ba a yin shi da niyyar a kwance. Shi ya sa ma yawanci ba ma yi wa mace ko da ta zo ta ce ita ai mata, sai an yi ta jaddadawa kina da buƙatar yin haka, in dai ba kamar wanda ya kama kamar na fashewar mahaifa wanda a take za a gaya mutum da matar da miji a gaya musu ba da yardarsa akan haka a ɗaure ba. To in mace ta zo don raɗin kanta ta ce tana so a yi mata, sai an yi ta jaddada mata a ce ku je dai ku yi shawara, kun yarda za a yi muku. In aka yi fa ba a kwancewa. Idan aka kwance kuma shi ma yana iya zuwa ba lalle wannan ya dawo ya aiki ba, kuma in ma zai yi yana iya yin aikin kuma a zo ba haka aka so ba, misali a samu ciki a bayan mahaifa. Duk waɗannan sai an yi ta jaddadawa a su ma'auratan da suke so su yi wannan abu kafin a yi musu. Kuma yawanci ma za ki ga likitoci in mace bata kai shekara 35 ba, wasu ma za su ce sai wajen 38 haka, saboda bincike ya nuna cewa wanda suke yin da na sani su dawo su ce a kwance musu, yawancinsu wanda ba su haura shekara 35 ba ne. Saboda haka yawanci mukan ba su shawara, mukan ba su baki mu ce to ki bari dai a ɗan tura shekarun tukunna, ko a baka wani zaɓin, misali a ce to ai akwai wanda yake iya daɗewa ma a jiki, kuma daga baya in kana so a cire maka, misali kamar roban mahaifa wanda ake ce mata intrauterine contraceptive device, ko kuma akwai long acting reversible contraceptive banda wannan irin wanda ake sa a hannu, akwai wanda yake yin shekara 3, shekara 5.
Kamar magungunan tazarar haihuwa.
Kuma duk kana iya cire wanda su kin gani ba tsayarwa ba ne, because tunda za a iya dawowa a ce to ni yanzu na fasa ina so in haihu.
In IUCD ne, roban mahaifa ce, za a zare ta a wannan watan ma mace za ta iya ɗaukan ciki. Haka shi ma kansa implant da ake sawa a hannu, akwai na shekara 3, akwai mai yin shekara 5. Idan kafin shekara 5 mace ta canja shawara, za ta iya zuwa ta ce ita yanzu fa so take a cire mata. Ta canja shawara tana so ta haihu, ana cirewa shi ma a wannan watan za ta iya samun juna ta haihu. Saboda haka idan ba mutum ya tabbatar da cewa hakan yake buƙata ba, ba ma gaggawar yin ɗaurin mahaifa. Saboda kamar yadda na faɗa, kwancewar ana yi ba wai kwancewa ne ba, saboda ai an riga an, kamar yadda na faɗa, an yanke wani ɓangare na wannan bututun. Abun yana nan kamar hanji ne a cikin dabba. To kin ga in aka yanke wani gutsire aka raba nan ɓangaren da nan ɓangaren, an samu wani ɗan gibi a wannan guri. Saboda haka zuwa za a yi a yi gyara ne, faci ne za a yi, ba kwancewa ba ne. Ya zama tabo ya toshe a haka, to kuma za ka zo ka gyara. Idan ka je ka gyara, to gurin nan ba zai yi santsi kamar na da ba, zai ba da 'yar gargada. Saboda haka wannan gargadar sau da yawa ita ce za ta hana ƙwan ya wuce. Sai ki gani an gyara ɗin kuma haihuwar ba a same ta ba. Wani kuma in aka yi sa'a sai a samu. A cikin mutum 100 idan aka yi musu, ko in ce mutum 10, da ƙyar za a samu mutum biyu zuwa uku wanda nasu ya gyaru yake aiki. Kuma a cikinsu akwai wanda za a samu ya gyarun, amma kuma saboda wannan gargadan, wannan ƙwan da ya riga ya zama ɗa yake so ya gangara ya shiga cikin mahaifa, sai ya maƙale a wannan gargadar. Sai a samu abin da muke kira ectopic pregnancy, wanda kamar ciki ne a bayan mahaifa. To kuma shi ma wannan haɗari ne babba ga rayuwar mace, saboda zai iya fashewa, ta yiwu ma ba a gane ba, in ya fashe zai iya salwantar da rayuwar mace. So in aka gano kuma sai an je an yi operation, kuma sannan za a sake cire wannan tube ɗin, ba zai yi mata amfani ba. To shi yasa ba ma yin sa da niyyar cewa wataƙila za a dawo a kwance. Muna yin shi ne da niyyar cewa an haƙura an daina haihuwa.
To likita, kin bayanin cewa akan ɗaure bakin mahaifan yadda kwai ba zai fito daga jakar ƙwayaye ba ya gangaro ya wuce cikin mahaifa. Shin barin ƙwayayen a cikin jakar baya iya janyo mace wata matsalar?
Na'am, so ai kwan ba za a hana shi fitowa daga jakar ba. Zai fito amma zai faɗa maran mace. To dama ko da ba a yi ɗaurin mahaifa ba, dama idan mace ta fitar da wannan kwan a wannan watan, ta yiwu ya faɗa cikin wannan bututun mahaifa, ya cafke shi, ya faɗa cikin mahaifa, ya zagwanye ya fito da al'ada in ba a samu juna ba. Amma kuma ta yiwu ya faɗa mararta, kuma tunda dama jikinta ne, ba wani baƙon abu ne daga wani guri ba. Idan ya faɗa mararta zai baje ne ya bi jiki.